Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi. Kamar yadda za ku ji cewa a wato ƙasar Benin an kai wato wasu munanan hare-hare wadda suka yi sanadiyyar wato mutuwar mutane 27. A jihar Katsina ma ta Najeriya za ku ji wato wani mummunan hari wanda aka ci gaba da kaiwa a wannan lokaci, wanda wato yawaitar taɓarɓarewar tsaro a jihar ta Katsina a wannan lokaci na ci gaba da wakana. Inda kuma a jihar Sokoton Najeriya jami'an tsaron jihar na tabbatar da irin gagarumar nasarar da suke ci gaba da samu na inganta tsaro a jihar ta Sokoto. A jamhuriyar Nijar kuwa za ku ji wato majalisar mulkin soji ta Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ta tabbatar da tsige wasu gwamnoni a wannan lokaci. Wanda babu shakka sai ka gyara zama domin ka ji dalilin da ya sa wato sojojin na jamhuriyar Nijar suka tsige waɗannan sojoji, domin babu shakka ka san cewa mulkin sojin jamhuriyar Nijar na an yi shi ne ba don komai ba sai illa wato don ci gaban wato ƙasar ta Nijar, wanda wato rashin ci gaban da suka ga ƙasar ta Nijar tana yi ne sa wato suka yi wannan juyin mulki domin tabbatar da wato ingantaccen ci gaba wanda a nan gaba za a dinga alfahari da su, kuma suna fatan wato saka ƙasar ta Nijar a sahun gaba. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi tun daga farkon labaran namu har ƙarshe. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗumin su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Idan muka faro daga ƙasar ta Benin a wato yankin na Afirka, wannan ƙasa ta kasance ita ma ƙasa ce wadda ake fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, amma kuma bai kai irin wato ƙasar Najeriya ko jamhuriyar Nijar ko Burkina Faso ba. Wanda ka san cewa idan muka yi duba game da abubuwan da ke faruwa a Najeriya, batu ne akan wato 'yan ta'adda wanda ke ci gaba da kai hare-hare, wanda duk da wato gwamnatocin na iya bakin ƙoƙarinsu wanda suke bayyanarwa akan batun wato ingancin tsaro a ƙasar baki ɗaya. Wanda kuma a wata jihar za ku ji batu ne na wato yawaitar wato hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa zuwa ƙauyuka, inda wata jihar kuma za ka ji wato yawaitar zaman lafiya wanda wato ake ta wato san barka. Wanda babu shakka a gida Najeriya akwai ƙasashen, akwai jihohin da suke fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro. Akwai kuma jihohin da ke fuskantar wato zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya. A jamhuriyar Nijar kuwa irin wato hukuncin da wato gwamnatin sojin ƙasar ta Nijar ta ɗauka, ba don komai ta ɗauke shi ba sai ganin wato ta inganta wato ingantaccen wato ci gaban da take ganin wato gwamnatin ta samar a wannan lokaci. Wanda ka san cewa a yanzu haka gwamnatin soji ƙarƙashin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani suna iya bakin ƙoƙarinsu ganin sun inganta kyakkyawan tsaro da kuma ci gaba a ƙasar ta Nijar, wanda yanzu haka a koda yaushe suke ta fafutuka. Wanda ka san cewa a baya Nijar ta kasance ƙasar da ta koma koma baya a yankin Afirka, amma a wannan lokaci ƙasar Nijar ta taso da ƙarfinta.
Domin babu shakka tana shirin gogawa da wasu manya-manyan ƙasashen na yankin Afirka a wannan lokaci tun bayan wato hawan mulkin soji a ƙasar ta Nijar, domin babu shakka wannan sojoji sun kasance masu kishin ƙasarsu. Wanda yanzu haka duk wata hanya da za a ga an samo ci gaba, to fa za ka ga sojojin nan suna bi. Amma kuwa duk wata hanya da za ka ga an samu ɓaraka, to fa babu shakka suna toshe ta ne, domin irin kyakkyawan gyaran da suke so su yi wa ƙasar tasu ta Nijar. To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan a wannan lokaci a cikin labaran namu akan irin abubuwan da ke faruwa a nahiyar duniyar baki ɗaya. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.